بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته، وعلى آله نقطة أنسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل شغلاته، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة السلام عليكم. Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗannan da sun kai imani da abin da an ka saukar da shi a gare ka, allazi huwa alquran, wanda yake shine littafin alqur'ani, wama unzila min qablika, da kuma abin da an ka saukar da shi gabaninka. To al-imanu bima unzila min qablir rasuli, imani da abin da an ka saukar kahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yanfa'u illa idza amana bima unzila ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Bai amfani sai idan an yi imani da abin da an ka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa duk kiristoci sun ka zama ba masu imani ba, da Yahudawa da duk sauran wanda ya imani da wani littafi daga cikin littafin da Allah ya sauka ma sauran annabawan shi. To duk wanda ya kawo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wancan imanin da mutum ya yi da sauran littattafan da sun ka sauka, to bai da umarnin komi in mutum bai yi imani da alƙur'ani mai girma ba. Shi ma a farko gare shi, duk wanda ya zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to farko sai ya fara imani da alƙur'ani, sannan ya yi imani da duk sauran littattafan da suka sauka daga baya ya kayan shi. To fali hadha man amana bi jami'il anbiya'i wa kafara bi nabiyyi zamanihi fa huwa kafir. Saboda haka ne duk wanda ya yi imani da dukkanin annabawa ga baki ɗaya, a ce yau dai mutum ya yi imani da duk annabawa 124,000 in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ya yi imani da su, amma sai ya kafirce da annabin zamani ne wanda a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kafirce da manzon Allah. Kamar misali yanzu kamar nasara kenan, waɗanda su annabi Isa shi a annabi na ƙarshe kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su sun yarda da annabi Isa kuma sun yarda da duk sauran annabawan da sun ka taho kafin shi. To saboda haka rashin imanin su da annabin zamanin su, to ya mishe suka hane su ma gaba ɗaya. Wa kazalika, shehu ya ce to haka nan kuma abun yake al-awliya, wa kazalika al-awliya, haka nan su ma abun yake ga waliyai, su ma haka nan tahiyyar take. Amma su waliyai, man amana bi jami'il awliya wa kafara bi kamil asrihi fa huwa maqdu'un anillahi tabaraka wa ta'ala. Su ko idan an ka zo ga da'ira ta waliyai, duk wanda ya yi imani da dukkanin waliyai, mutum ya ce ya yarda da waliyan Allah ga baki ɗai, amma sai dai kamilul asir ɗin shi, ma'ana sahibul lokaci na zamanin shi, waliyin da Allah ya ba sirrin zamanin shi, ko a ce mujaddadin zamanin shi, sai ya kahirce mishi, sai ya ce a shi kan wannan bai yadda waliyi ba ne.
To shi ba a ce kahiri ne ba, amma dai Shehu ya ce shi kan yankakke ne daga halar Allah, ma'ana babu shi babu halar Allah ga baki ɗaya. Duk wani abu da aka samu na wusuli ko na fatahi a cikin halar Allah, to shi kan an yanke shi daga wannan, babu shi babu samun wannan fatahin. To shi yasa wanga wuri yana da babban abin lura a cikin shi, kuma babban abin kulawa ne ga musamman dukkanin bayan Allah waɗanda sun yarda da waliyan Allah, musamman kamar mu ce yanzu 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan faila. Su wagga aya ya kamata su yi kowa lura da ita, saboda shi zamani kowane ƙarni, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allaha yab'asu ala kulli ra'sin mi'atin man yujaddidu li hadhihi al-umma amra diniha. Allah yana aiko wanda zai jaddada ma al'umma addinin su bayan kowane ƙarni, ma'ana bayan kowace shekara 100. To saboda haka ko ashe duk sanda ƙarni ya cika an kai shekara 100 babu wani waliyi, to lalle Allah zai tada wani sabon mujaddadi, Allah zai kawo wani sabon sahibul lokaci. To saboda haka ya kasance ko da a ce mutum yanzu yana ganin shi na Allah ne, shi ɗan ɗariƙa ne, shi ɗan faila ne, to amma bai ma yi ƙoƙarin yin tafakkuri ko ne ya nemi shin wani ƙarni muke ciki, wani zamani muke ciki yanzu ba, shin akwai wani sahibul lokaci yanzu, lokacin shi yayi ko bai yi ba, sai ya zama ne kawai haka nan. To kaga yana cikin babban haɗari, saboda misali Shehu Tijjani radiyallahu anhu da ya zo ya yi shekara 80 raye a duniya. To shi yasa in an ka lissafa daga shekara 80 da ya rayu, to bayan mutuwar shi kuma a ƙara da shekara 20, za su zama shekara 100. To wannan shi a ƙarni Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saura kuma sai dai halifofin shi su sun ka gaji wannan sirrin, sun ka ci gaba ta da shi har lokacin da Allah ya kawo zamanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To kamar haka ne shi yasa mai Yaqutatul Farida yana faɗi game da shi Shehu Tijjani, yana cewa wa shafa'ahul karim fi ahli asrihi wa 20 aman zada ba'da al-maniyati. Yace shi Maulana Shehu Tijjani Allah ya bashi ceton mutanen zamanin shi, sannan kuma an ƙara mai shekara 20 bayan mutuwar shi, saboda ya yi shekara 80, ma'ana an ƙara mai shekara 20 don ya cika ƙarnin shi. To saboda haka ashe shekara 100 ɗin nan su na ƙarnin Shehu Tijjani. To saboda haka bayan wucewar shi sai halifofin shi da sun ka gaji shi sun ka ci gaba da ɗaukar sirri har zuwa, amma ba su zo da wata halara ba sai da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo, shi kuma ya zo da tashi halara ta huɗu, ya zo mana da faila. To shi ma haka za mu lissafa wa mu gani, shi kuma Maulana Shehu Ibrahim yaushe an ka shi, sai mu ga cewa shi ma an haife shi ne shekara ta 1900 daidai. To ya rasu shekara ta 1975, shi ma ya samu shekara 75 da yi. Saboda haka in mun kai kiyasi da wancan na Shehu Tijjani, za mu ga cewa shi ma an ƙara mishi shekara 25 bayan mutuwar shi. Su a cikin ƙarnin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda haka daga wannan lokaci to akwai wani sabon sahibul lokaci ko kuma hamil sirri na wanga zamanin da muke ciki yanzu. To wannan shi babban abin wajibi da ya kamata kowane mutum Allah ya biɗa ya gano waye ne adda wannan sirrin. To saboda haka mu alhamdulillahi dukkanin sahabbai ko kuma mu ce muridan Maulana Shehu Aliyu, Allah ya bayyana musu wannan sirrin, kuma muna cikin wannan tahiya alhamdulillah. Illa babban haɗari shine duk wanda ya yi musu, kamar yadda Shehu ya kawo nan ya ce wa kazal awliya man amana bi jami'il awliya'i wa kafara bi kamil aslihi fa huwa maqdu'un ala
Amma ya ce sahibu lokacin zamani ne, to wannan ya sani shi ya kake
daga halara. Kuma muna iya gano to yaya za a iya zama yankake daga halara, saboda duk wanda a sahibul lokaci na zamani, to shi wannan shi ahabil sirri, shi an bai ɗauke da sirrin Allah a cikin wannan zamanin. Sannan babu hanyar saduwa da Allah cikin wannan zamani in ba ta hanyar shi ba. Shi an babul hadar, shi abubuwa zuwa ga saduwa da su. Kwaluwar Allah ga baki ɗai guda ne, su kwaluwar Allah ga baki ɗai guda ne, wanda duk a ɗauke da sirrin nan to shi a ƙofar su ga baki ɗai. To saboda haka in ka ce kai baka yadda da shi ba, to ta wace hanya za ka tafiya kuma ka shiga halara? Wace halara za ka tafiya kuma ka shiga? Tunda wa'ancan sauran halarorin su tajallin su ya ƙare, an kulle ƙofofinsu, ba su da wata ƙofa in ba wagga da ake ciki ba. Kuma Allah ya ce wa tubuta min abwabiha, Idan za ku shiga ɗakuna, ku shiga ta ƙofofinsu. To saboda haka lalle wajibi ne kuma kada mutum ya damu da masu ƙaryatawa ko masu musu su ce ai ƙarya ne, babu wani abu, babu komi bayan Shehu, daga Shehu, daga Maulana Shehu Ibrahim babu kowa. To wannan maganganu ba su da amfanin komi, kamar haushin kare ne. Yanzu in kare ya shekara 100 yana ma wata haushi, mi shi wata ya ma san ana yi? To saboda haka kai ka biɗi mahita zuwa ga Allah wallahi. Don duk wani wanda zai zuwa ya kawo ma, sai dai ya kawo ma wasu hujjoji mara ma'ana, ko kuma wani ya ce ma ai mun ji Shehu wani bai ce kaza ba, Shehu wani bai da kaza, Shehu wani bai da kaza. To ya za a ce wai shi Shehu Aliyu shi an da kaza? A to shin baka yarda da fallar Allah ba? Ko ka rufe ƙofa ta fallar Allah ta cewa yanzu Allah bai iya sake yin wani tajalli kuma? Ko kuma in Allah zai yi tajalli sai ya shawara da wani? Ashe mun san duk ba haka abin yake ba. To shi yasa wanga wurin wajibi ne ya kamata a lura da shi ƙwarai, kuma a gano abin da wannan wurin ka bi. Sannan kuma ya an ce ga hamilu sirri ya bayyana, to ai abubuwan da ya zo da su, su za a diba a gani, a gano shin da gaske shi din ne ko ba shi din ne ba. Akwai wata babbar alama: duk sanda wani waliyi zai bayyana, wani sirri zai bayyana, sai an samu masu da'awar irin wannan mukamin daban-daban. Shi ma alama ce ta tabbatar lokacin sirrin yayi. To shi yasa don kaga wasu suna ta da'awa wadda take ba ta gaskiya ba, to wannan alama ce ta cewa lalle fa tabbas akwai mai gaskiya, sai ka biɗe shi. Sannan sai ka biɗe shi wa'annan irin abubuwa ne, mina ne ya bayyana gare shi wanda zai tabbatar ma da cewa lalle wannan hamilu sirri ne. To duk wanda ya san Maulanmu Shehu Aliyu ko kuma ya san halar kursiya, ai ko babu komi a cikin halar kursiya yau, ko da a ce salatul kursiya ɗai Allah ya ba mu, da a ce salatul kursi waɗanda sun ka zo ga Maulanmu Shehu Tijjani, to ba a sake samun wani salati mai wani girma irin haka nan in ba salatul kursiya ba. Shi kuma Allah ya ba Maulanmu Shehu Aliyu shine don ya tabbatar mana da cewa to shi fa a ɗauke da sirrin wanga zamanin. To ballantana ba nan aka tsaya ba, nan farko ne ɗai ga halar kursiya, ko kuma mu ce ga azkarun Maulanmu Shehu Aliyu. Mun san akwai abubuwa daban-daban, akwai fatihatul kursiya, akwai wazifatul kursiya, akwai sauran azkarai waɗanda suke in mun ka tattara su gaba ɗaya sai mu ga cewa ma ai in ma an ka haɗa azkarin ɗariƙa da faila ba su yi su yawa, waɗanda ɗai Allah ya ba mu cikin sirrin faila, wanda kuma duk ga sunan a bayan Allah waɗanda suka neman Allah suna nan suna samun wannan sirrin, kuma wannan sirrin yana nan yana ci gaba. Kuma tun da sirri ne na Allah, shi sirrin Allah ba da ƙarfi aka yaɗa shi ba, Allah shi ka yaɗa abin shi da kanshi. To gashi nan kuma Allah na yaɗa shi, kuma alhamdulillah Allah kuma ya ƙara mana fatahi a ciki. Waɗanda ba su gane ba, masu neman sirrin Allah da gaske, Allah ya sa su gane. To al'imani, Shehu ya ce imani bima unzila qablaka, da abin da an ka saukar kahinka, la yanfa'u, bi da bi amfani, illa ba'da al-imani bima unzila ilayka, sai bayan kayi imani da abin da aka saukar gare ka. Kaga yanzu in muka koma ga musulunci, duk wanda ya zo cikin karnin manzo, cikin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai da amfani yayi imani da Annabi Isa ko Annabi Musa ko duk sauran annabawa in bai fara yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To haka nan, saboda haka wancan imani da zai yi bai mai amfanin komai. Haka nan kuma wanga zamanin da muke ciki na sirrin faila, a mutum yanzu duk imanin da zai yi in bai fara imani da mai sirrin faila ba, shine wannan Shehu Aliyu, to ko ya yi imani da duk sauran waliyai, to ba fa imanin nan zai mai amfani ba wajen sadar da shi da halara ba. Saboda a shi Maulana Shehu Ibrahim yana cewa babu wata ƙofa ga ma'arifa ta sanin Allah in ba fatahi ba. Shi ko fatahi, abin da aka nufi da fatahi shine mutum ya gano halarorin Allah. To yanzu ana cikin halara ta biyar, muna cikin zamani wanda yake zamani ne na halara ta biyar, cikin tajallinta muke. To sai mutum ya zo ya ce shi lallai yana so ya zama arifi, amma kuma fatahin na halarorin ma gaba ɗaya bai kai ga gano su gaba ɗaya ba, sai ya tsaya bakin uku ko ya tsaya bakin huɗu ko biyu ko ɗaya. To ashe ko ina za ya za a yi to ya samu fatahin? Tun da yanzu duk fatahin gabaki ɗaya yana ga mai wannan a sahibu sirrin, hamilu sirri na wannan zamanin, duk fatahin na nan gare shi. Ma'arifar gaba ɗaya sai ka fara shiga cikin halar tashi sannan ka same ta. Amma kana iya karanta ma'arifa ta bayan Allah ta manyan arifai wanda suka gabata, in kana bayani a ga cewa kamar ka kowa zama arifi, amma alhali kai karatu ne kai, ba ma'arifar ka ce ka faɗi ba. Tunda kai baka san halar biyar ba, baka san sirrin da take ɗauke da shi ba. To abin da an ma'arifa kuma shine Asraran Allah su rinka sauka cikin zuciyarka, kuma asraran zamanin da kake ciki, ba tarihin asraran da sun kauce baya ba. Kaga in dai shi ne wannan, ai ko wanda ma bai taɓa yin tarbiyya ba yana iya karanta su ya san su, saboda karatu ne wannan. Amma abin da dai zai sauko maka na ma'arifa ta Allah cikin zuciyarka kai tsaye daga halar Allah, to shi a hakikar ma'arifa. Wannan kuma bai samuwa in ba mutum ya samu da sahibul lokaci ba. Haka nan kuma sai ka yi imani da shi, sannan wancan imanin da ka yi da duk sauran waliyan da sun kauce sai ya amfani ka. Wa bil akhirati hum yuqinuna. Haka nan kuma hum, su dai waɗannan mutanen suna masu yaƙini bil akhirati, da ranar lahira, sun yadda da ranar lahira, sun yi imani da ita. Saboda daga cikin sharuɗan imani akwai imani da ranar lahira. Yanzu dan mutum ya ce musulmi ne, ya yadda, ya yi imani, ya yadda da Allah da manzon Allah, yana sallah da komai, amma bai yadda da ranar tashin kiyama ba, to wannan ba musulmi ne, wannan kahiri ne. Ko mutum ya ce bai yadda da mala'iku ba, su ma suna cikin rukunin imani, duk mutum ya zama ba musulmi ba kenan, ya zama ba mumini ba kwata-kwata. To bayan sun yi haka kuma sun ka kasance suna masu yadda da ranar lahira, ko kuma mu ce bayan sun yi kasance duk sun yi imani da sauran al'ummar da sun ka gabata, kuma sun ka kasance suna masu imani da halar ta ƙarshe, wanda yake ita ce halar ta biyar, ita ce halar kursiya. Hum yu'minuna bil akhirati, su sun kasance suna masu yaƙini da ranar lahira. Ula'ika, waɗancan da sun kai wannan imanin, allazina wusifu bi tilkal awsaf, waɗanda an ka siffanta da waɗancan siffofin, allati zakarnaha, waɗanda mun ka ambace su, to sun kasance ala hudan min rabbihim, sun kasance suna akan shari'a kuma min rabbihim, daga ubangijinsu. Alhidayatu allati talabna fil fatihati, shari'ar nan da mun ka nema a cikin Fatiha da mun ka ce ihdinas siratal mustaqim, to wajadaha, to sun same ta, ko a ce ya same ta. Ok, wajadaha haula allazina wusifu bi hadhihi al-awsaf, waɗancan da an ka siffanta da waɗancan siffofin, to sun samu wannan shari'ar wadda an ka nema a cikin Fatiha. Wa ula'ika, kuma su ɗin nan dai waɗancan mutanen, hum, kuma su ɗin nan ma al-muflihuna, su ne an masu samun babban rabo. A muflihuna su ne sun ka samu rabo kuma wanda yake a wannan rabon bai karewa, wannan ci gaban arzikin kullum karuwa ya bai ragewa. Al-maqdu'u bi fawzihim, waɗanda an kai yanke da samun rabon su, su tabbas an tabbata cewa su suna cikin suka samu rabo. Bi najatihim minan nari, da tsiratar da su daga wuta, wa dukhulihim aljanna, da kuma shigar da su daga aljanna. A ga mun ka dawo gehen arfai sai mu ce bi najatihim minal hijabi, saboda tsirar da su da an kai daga hijabi. Haka nan kuma dukhulihum hadarata, da kuma shigar da su da an kai a cikin hadarar Allah. Al-mu'abbadati alaihim, wanda take kuma abin dawama ba gare su. In sun shiga aljannan nan to za su dawama cikin ta, ba za su taɓa hita a cikin ta ba illa masha Allah. Haka nan wanda ya shiga cikin halara ta ƙarshe to ya kai ga halara ta ƙarshe wadda daga gare ta babu wata halara da za ta sake zuwa baya, balle a ce to akwai har yanzu dai hannunka ga gaba yake, don kan wata halara ta zo kuma ka ƙi yadda da ita, kaga ka koma cikin halakakki. A to in ka sanar da halara ta biyar, to ita ta ƙarshe, kaga ka samu arziki wanda yake na illa masha Allah, tunda halarar ba za ta ƙare ba, ita ce illa masha Allah. Fitaha sura bi arba'i ayatin fil mu'minin, an buɗe ita wagga sura ta Bakara da ayoyi guda huɗu wanda sun kai magana akan mu'minai, wa ayataini fil kafirin, da kuma ayoyi guda biyu wanda sun kai magana a cikin kafirai, wa thalasu asharati ayatin, da kuma aya 13 fil munafiqin, wadda su kuma aya 13 a cikinta sun yi magana akan munafikai. To ku ba ku girman haɗarin munafici ba. Nan aya huɗu kawai sun kai magana akan mu'minai, sannan aya biyu kawai sun kai magana akan kafirai farkon Bakara. Amma da an ka zo ga magana akan munafikai sai da an ka sauka musu aya 13. Kun ga ko ashe akwai haɗari. Shi yasa haɗarin munafici ko kafirci ma bai yi shi ba, saboda innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna can ƙasan wuta. To ashe ko sai mutum ya tattake don kana cikin addini, to wallahi in ka kusura ka faɗa cikin munafici to ka faɗi, ka yi halaka, ka yi hazara. Kuma don kana cikin halara ka koma kuma cikin munafikai a cikin halarar nan, kai ma ka halaka. Zaman ka cikin tafiya da amfani gare ka, saboda ka koma cikin halaka babba. Summa da aya ba da hu ila wahdaniyatihi, Daga nan sai Allah ya kira bayi ne zuwa ga wahdaniyya shi, zuwa ga kadaita shi, ko kuma zuwa ga mai da zuwa ga koma a cikin tajalli na wahidiyya. Wal imani bi rasulihi, da kuma yin imani da manzon shi, wal jannati, da kuma yin imani da aljanna, wal nari, da kuma yin imani da wuta. Summa khadaba bi bani isra'ila, summa khadaba bani isra'ila fi nisfi sura. Daga nan kuma sannan sai an kai magana da bani isra'ila, su ne ɗayan annabi Yakubu, a cikin rabin surat. Duk cikin rabin surat su an kai magana da su. Sun ma'ata bi fiqihi dini, sannan ya zo da fiqihu na addini. Kutiba alaikum siyam, kutiba alaikum alqisasu fil qatl al-hurr bil hurr. Kaga sai an ka shiga cikin shari'a, an ka shiga cikin fiqihu, kamar yadda Allah ka cewa an wajabta a gare ku yin kisasi fil qatl, a cikin kashi, al-hurr da bil hurri, bi qatl al-hurr, a cikin kashin ɗa ya kashe ɗa iri ne, ma'ana wanda ba bawa ba kuma ya kashe wani wanda ba bawa ba, musulmi kuma. To shi ma sai Allah ya ce to an wajabta gare ku ku kashe wannan wanda ya kashe wannan ɗan. Amma da a ce bawa ne, kun ga ba kisasi ne, ba kashe shi za a yi ba. Ko kuma wanda ya kashe kahiri, shi ma ba kashe shi za a yi ba ga shari'a. Wal awsaful arba'atu fi awwal surati lil khulafa'i al arba'ati. To waɗancan siffofin guda huɗu a cikin farkon sura da an ka kawo, to waɗannan siffofin lil khulafa'il arba'ati siffofi ne na halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, ma'ana al khulafa'ur rashidun. Awwalu ma dhukira, farkon abin da an ka ambata shine an ce hudan lil muttaqina, shari'a ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wattaqwa, to ita ko wannan tsoron Allah sifatu Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, siffa ce ta sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Wa sayujannabu al atqa alladhi yuti malahu yatazakka. Kaga wagga aya ta sauka ne ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a inda Allah kan cewa wa sayujannabu al atqa, al atqa mai tsoron Allah, wa sayujannabuha, ya ce to sanu zai nisance ta. Allazi yuti malahu, wannan da ka ba da dukiya ta yi ta zakka, yana hitar da zakka. To wagga aya an ittifaqi cewa ta sauka ne ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To kaga wagga siffa ta takawa ta zo nan gare shi ko, inda an ce al'atqa mai tsoron Allah. To shi yasa shi wace to kenan wagga aya ta inda an kace hudan lil muttaqin tana siffanta sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Hadhihi nazalat fi Abi Bakr ittifaq. Wannan aya ta sauka ne ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ittifaqan, kuma bisa ittifaqi na malamai gaba ɗaya. Wal imanu bil ghaibi, shi kuma yin imani da gaibi, da abin da aka yi, sifatu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Ita ko wannan siffa ce ta Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Yawma aslama Umar, lokacin da radda sayyidina Umar ya musulunta, nazara ala rasuli sallallahu alaihi wasallama wa Umar yaslimu. Ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Umar yana musulunta. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Wagga aya ta sauka ne sadda sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta. Sai Allah ya ce ya kai annabi, Allah hasbukallahu, Allah ya isan maka, wa man ittaba'aka, da wanda ya bi ka, minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Ai ma'ana al-imanu sifatu Umar, ma'ana ta sauka ne wai ga tana ishara kenan da Umar, tunda shi ma yanzu ya zama daga cikin mu'minai waɗanda sun kabi ka. Al-imanu, shi wanga imanin nan yana sifatu Umar, siffa ce ta sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wa yuqimuna salata, da kuma an ka ce wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Wa hadhihi sifatu Usman radiyallahu anhu. Wannan sifa ce ta sayyidina Usman radiyallahu anhu. Kuma inda Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzuru al-akhirata wa yarju rahmat rabbih. Kaga Allah cikin wata aya yana cewa amman huwa qa'imun ana al-layli, wannan shin waye ne wannan wanda yake huwa qa'imun me ibada, kuma wanda yake tsaye da ibada ana al-layli a cikin sa'o'i na dare, wa qa'iman kuma yana tsaye, yana mai tsayewa.
Duk da haka nan kuma ya hazurul akhirah, kuma yana tsoron lahira. Yanzu a ce dai Allah ya baka iko na yin ibada duk dare, baka kwana kwana na kai kana kiyamul layl, amma duk da haka nan wai kuma kullum hannunka gaba yake, kana ta tsoron lahira, kana ta tsoron shin anya ko in ka mutu ba wata kai ba, saboda irin ɓannarka da zunubin ka da kaza, kai duk baka ganin ƙoƙarin ka na ibada, sai dai kana ganin kurakuranka da kuma laifukanka. Kaga an ka ce to kaga ashe wannan ba ƙaramin imani ka sa mutum ya zama haka nan ba. Kuma wayar ju rahmat rabbihi, kuma yana ƙaunar rahama ubangijin shi. To hazihi, wannan aya nazalat fi Usman, ta sauka ne ga akan Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Kana yaqumu al-layla bil Qur'an. Shi Sayyidina Umar ya kasance yana tsayuwar dare bil Qur'ani, da Qur'ani. An ce shi Sayyidina Usman radiyallahu anhu duk dare wutiri kawai ya kai, raka'a guda kai ta nafila duk dare, wutiri kenan ko. Amma in ya kabbarta sai ya yi tun daga bakar hannasi, in ya ƙare sannan sai ya ruku'i, sannan ya sallame. To ka diba ka gani, duk dare kenan, ina magana kwana? Wanda ka karanta Qur'ani duk dare cikin raka'a guda, to kaga babu shi babu kwana ai. To shi asifa Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Ashe muna da aiki mun kai dibi yadda sahabban da suka zamanin su haka gashi ba irin zamanin gana muna ba da ake da sauƙin rayuwa da komai. Zamanin su yaƙi aka yi, ga yaƙi, ga tashin hankali na maƙiya, ga kahirai ta ko ina da aka halaka su. Wai amma gari ba duk cikin wanga ikon, duk cikin wanga fama, amma cikin haka ne suka wanga irin ibada. Mutum kullun ya kwana yana nafila, kuma cikin nafilan nan kullun ya saki Qur'ani. To ashe ko lalle mu ma in mun ka dibi yadda sun kai ijtihadi, yadda sun kai ƙuri, wallahi zama bai gane mu ba. Saboda mu dai yanzu in ban da rahama Allah ba sai mu ce to Allah dai ya sauka. To ita wannan wa mimma razaqnahum yunfiqun, da kuma abinda kuma sun ka kasance suna ciyarwa daga abinda mun ka arzuta su. To ita ko wagga aya inda Allah ya magana cewa suna masu ciyarwa daga abinda mun ka arzuta su, to hazihi sifatu Ali ibn Abi Talib, wannan sifa ce ta Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Shi kuma shi Allah ya siffanta da wagga siffa. Ista'jara nafsahu fi bustani yahudiyya. Shi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ba da sufarin kai ne, ma'ana ya tahi ya ga aiki a cikin gonar wani ba Yahudi. Wa zalla amilan hatta ujira bi arba'ati dirahim, kuma ya ci gaba da yawan wannan noman can gonar wannan ba Yahudi har sai da yayi noman da an ka biya shi dirhami 4. Kuma dirhami 4 kuɗi ne masu yawa tun zamanin nan, masu yawa sosai. Kamar dai kila za a kaddara ma ce kila dai yayi aiki, yayi ya ka tahe ka bi aiki na kwadago kai ta yi sai da an ka biya ka akalla ko da miliyan 1. Kaga ai ka ɗan aiki mai dama, ko a ce ko miliyan 4 misali. To da ya samu yayi wannan jangar da wannan bai hudan, yayi ta aiki gona ta sai da ya samu, sai da an ka biya shi dirhami 4. To bayan an biya shi wannan dirhami 4 din, tasaddaqa bi dirhamin fil malai. Ana bashi dirhamin nan 4, yanzu mukaddara a ce an bashi miliyan 4, ana bashi su kawai sai ya ɗauki dirhami guda ya sadaka da shi nan gaban kowa. Kuma an baka miliyan 4 yanzu, sai ka ɗauki miliyan 1 nan inda an ka baka su gaban mutane, mutane da annan duk kai sadakar su, ka raba miliyan 1. Sannan wata sadaka bi dirhamin sirra, sannan ya yi sadaka da dirhami guda ɓoye, sai ka tahi inda kowa bai sani ba ka yi sadaka da miliyan 1. Sannan wata sadaka bi dirhamin lailan, sannan sai ya tahi cikin dare ya yi sadaka da dirhami guda. Shi ma ai kaga dai ɓoye kenan. Ka tafi cikin dare ka samu wasu bayan Allah kai musu sadakar miliyan 1. Sannan wata sadaka bi dirhamin nahara, kuma sai ya yi sadaka da dirhami guda da rana. To nawa ya ci kenan? Shi bai ci ko sisi ba. Ashe wai abin da ya sa ɗai ya tashi ya yi wannan hidimat don ɗaya ya samu abin da zai yi wa sadaka da ya yi niyyar yi kawai. To shi yasa an ka siffanta shi da cewa da Allah ya ce wai ma razaqnahum yunfiqun, kuma suna masu ciyarwa daga abin da muka arzuta su, sai an ka ce to wagga siffa ta Sayyidina Ali saboda irin wagga sadaka da ya kai. Al-infaqu sifatu Ali karramallahu ta'ala wajhahu. Shi ciyarwa siffa ce ta Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Fa kullu man ittasafa bi hadhihi sifat, dukkanin wanda ya siffantu da waɗannan siffofin, fa huwa tahta rayatil haula'i yawmal qiyamah. To shi yana ƙarƙashin tutocin waɗannan sahabban na manzon Allah ran tashin kiyama. Kaga kamar yadda an ce na farko Duk wanda ya kasance a siffar sayyidina Abubakar ko duk wanda ya kasance mai tsoron Allah zai tashi ranar tashin kiyama ƙarƙashin tutar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Duk wanda ya kasance mai yin imani da gaibi, to shi kuma zai kasance ƙarƙashin tutar manzon tutar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wanda ya kasance mai imani kenan. Sannan wanda ya kasance mai tsaye da sallah, shi kuma ranar tashin kiyama zai tashi ƙarƙashin tutar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi kuma wanda ya kasance mai yawan sadaka, mai yawan ba da, mai yawan kyauta, shi kuma ranar tashin kiyama zai tashi ƙarƙashin tutar Sayyidina Aliyu a karramallahu wajhahu. Wal infaqu yazidu fil abdi, yazidu fi malil abdi wala yanqusu minhu. Shi ciyarwa yazidu yana karawa a cikin dukiyar bawa, kuma bai ragewa daga cikin dukiyar mutum. In mutum ya yi kowa kyauta duniya, ya yi kowa sadaka, to wannan sadakar da zai yi ta yi, to wallahi komai yawan ta ba ta sa ya rage ko da sisi daga dukiya ta yi. Kar ka kama ganin wai kai baka da yawa, saboda haka kai da baka da yawa, to in kana ɗaya da 5,000 ɗaya gare ka, to in ka ce kai sadaka da dubu guda, ai akwai matsala. Ka bar ganin haka nan, duk abin da ka yi sadaka da shi ko kai kyauta da shi, to bai rage ma dukiyarka, sai Allah ya lunka ma dukiyarka, sai Allah ya ƙara ma daga cikin dukiyar nan taka fiye da wanda ka mallaka. Yana daga cikin falalar ita wannan sadakar, kuma bai rage komai da gare ta. Ma dala'at shamsu illa wa bi jambataiha malakani ahaduhuma yaqulu. Shehu ya ce an ce babu hadisi ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana ba ta taɓa huduwa ba face akwai mala'iku guda biyu ga gefenta, ma'ana gehenta na dama da gehenta na hagu. Ita wannan ranar suna cewa su wa'annan mala'ikun: Allahumma a'di munfikan khalafa, ya Allah ka ba dukkanin mai ciyarwa mai, ka ba shi wanda zai maye gurbin shi. Kaga ya samu magada ne, ya samu magada kenan. Wal akharu, shi kuma mala'ika guda yana cewa: Allahumma a'di mumsikan talafa, ya Allah duk mai riƙewa, duk marowaci mai hanawa, bai kyauta, bai sadaka, ya Allah ka ƙara mishi, ya Allah ka bashi talafan halaka, dukiyar tashi da yake ta fama ɓoyo bai son ya taimaka ma bayan Allah, ya Allah ka halakar da ita. To kaga ko wanga ai ba ƙaramin hadari ne ba. To yuhki anna abdan, an hakaito wani labari, wata hikaya cewa haƙiƙa wani bawa min ibadillahi, daga cikin bayan Allah, dalaba min nabiyyin min al-anbiya'i, ya nema daga wani annabi daga cikin annabawan Allah, an yad'u Allah lahu, da cewa yana son wannan annabi ya roƙa mai Allah an yaji da rizqan wasi'an, da cewa don Allah ya roƙa mai Allah, shi ne yana son ya samu arziki mai bala'in yawa, shi an buƙata ta. Ka ko yanzu ai duk mahimman masu buƙata, masu roƙon addu'a, ai shi addu'a su a dai musu addu'a su samu, a samu kuɗi da yawa ko. To shi ba wanga ashe amma haka yake tun zamanin annaba, shi ba wanga haka wanga ban Allah tahi ya roƙi Allah, saboda da roƙon Allah fa zamanin annaba fa, wai ku jama'a ba ka tashi ɗaya kamar roƙon Allah haka ɗaya, sai ka ta inda annabi, shi annabi shi an da iko ya roƙa ma al'umma ta Allah, amma ba su kansu su kama roƙon Allah haka kawai ba. Amma yanzu gashi zamanin manzo Allah sai Allah ya ba kowa dama, kowa ya roƙi Allah kai ne, ba sai ka sa kowa ya roƙa maka ba. To shi wanga ban Allah sai roƙi wanda annabi ya roƙa mai Allah. Fada annabiyu sallallahu alaihi wasallam tabaraka wa ta'ala, sai wanga sai shi annabin ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Fastajaba Allahu du'a'ahu, kuma shikenan sai Allah ya karɓa addu'ar nan tashi. Fa qala lahu akhbir abdi, sai Allah ya ce ma annabin nan ka ba bawa na labari, anni qadaitu umrahu nisfaini, cewa ni na hukunta rayuwa tai kashi biyu, ya kunu faqiran nisfan, kashi guda rabin rayuwa tai zai zama talaka talaka bai da komi na ta wahala, ya kunu ganiyan. Okay. Anni qadaitu umrahu nisfaini, nisfan yakunu faqiran, kashi na farko, kashi guda rabin rayuwa ta zai zama talaka, wa nisfan yakunu ganiyan, sannan rabin rayuwa ta guda kuma zai zama mai arziki, zai zama mawadaci. Saboda haka ya tara shi wannan bawan ya zaba ayyuhuma abda lahu, da wanda zan fara mai, shin in fara bashi arziki da wadata rabin rayuwa tai sai an yi rabi sannan talauci ya mai, Rabin rayuwa ta yi ƙare shi cikin talauci, ko kuma dai a fara mai da talauci, ya zama talaka talaka rabin rayuwa ta, sai an yi rabin rayuwa, sannan sai Allah ya kawo mai arziki da wadata, sai ya ƙara rabin rayuwa ta cikin wadata. Kaga Allah ya bashi zaɓi sai yadda ya kaso. Fada zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ar-rajul, sai annabin nan ya kirawo wancan mutumin wanda ya bi ɗaya mai wannan addu'a. Fa akhbarahu, sai ya bashi labari, to ga abin da Allah ya ce. Fa shawara zawjatahu, to shikenan shi wannan Allah sai ya ce to a bari ya ce ya shawarci mata ta, sai ya je da ta ce. To fa qalat, sai ita matar da ya tambaye mata ce, to kin ji abin da ake ci, saboda haka yanzu mi a shawara ya za a yi, shin mu fara zama cikin talauci ko kuma mu fara zama cikin wadata? Fa qalat lahu, fa qalat, sai tace mai qul lahu ya'tika rizq alwasi al'an. Tace mai kai wallahi ce mai kawo arzikin nan yanzu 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 muka kai ita. Kaga ai in ka diba wani gefe kamar tana da gaskiya. To ita ta sani ko ta mutu kahin a gama, kahin a ƙara ce ita. To kaga amma dai in arziki ya fara zuwa, kaga ita ne da ita za a ci arzikin nan. Tace mai lalle ka ce mai a kawo mashi yanzu yanzu. Qala lahar rajul, to shi wannan mutum sai ya ce mata, saurara ki ja, alfaqaru ba'da al-gina sa'abun jiddan. Wallahi matalauci bayan mutum ya wadata ba ƙaramin wahala ne ba. Babban musiba ta mutum ya fara yin arziki ya zama mawadaci, sannan kuma Allah ya kawo mai jarabawa ya talauci. Wallahi wannan babban babban jarabawa ce. Kuma kaga ya faɗi gaskiya. Qalat lahu, sai matar ta ce mai, shin ko ta yadda? Tunda dai gashi mata hujja mai gamsarwa. Ta ce mai, la tukhalifni, kai ka san amin ma kaga ji na faɗa maka yadda za a yi. Itlibul gina al'an faqat, kai dai kawai ka bi wadatar nan yanzu yanzu, a kawo mana ita yanzu yanzu. Fa ata da zalika nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi zuwa ga wancan annabin, ga wannan annabin, a wa qala lahu, sai ya ce mai, ya'tini gina al'an, kai to a kawo min dai wadatar nan yanzu, ni dai yanzu na yadda, yanzu na zaɓi a kawo min ita tun yanzu in fara zama cikin wadata. Shikenan ko tun da kaga alƙawarin Allah ne. Fa atahu al-gina, shikenan ko sai Allah ya kawo mai arziki da wadata nan take, ya zama babban mai kuɗi. To bari mu je, sai matar ta faqalat lahul mar'atu, sai matan nan ta ce mishi, to yanzu tun da kaga Allah ya kawo ma wadatar ka, kuma ka san ta rabin shekara, ta rabin rayuwa kaɗai ce an kawo ma, yanzu abin da za ka yi, idza khifta sauban, duk sanda ka ɗauka tufahi li nafsika, ga kanka, to fa tasaddaq bi saubin ala miskin, haka nan ka tafi ka yi sadaka da wasu tufahi ga talaka, ga wani talaka ko wani miskini. Ba wai nan da an ce sauban ba wani nufin duk sanda ka yi tufahi ba ka yi ma wani talaka guda kwara guda ba. A'a, duk yadda ka yi su, in ka yi kala guda, to ka tafi ka ɗinka kala guda ka ba su a sadaka. In ka yi kala 10, ka tafi ka ɗinka kala 10 ka ba su a sadaka. Ma'ana daidai da daidai. Wa idza sharaita da'a maka, duk sanda ka sai abincinka na ci, to haka nan kuma fashtari mislahu sadaqatan ala miskinin, shi ma ka sai irin wannan abincin da ka ci wanda zaka ci, ka sai irin kwatankwaci ne ka ba da shi sadaka ga miskini, ka samu talaka ka bashi. Wa idza banaita daran, duk sanda ka gina gida, faj'al mislaha sadaqatan lil fuqara, kuma ka tahi yadda ka gina gidanka da zaka shiga, kuma ka tahi kai ma ka gina irin wannan gidan daidai ka ba da shi sadaka ga talakawa. Wa idza ishtaraita dabbatan kazalika, haka nan idan ka sai abin hawa, yanzu in ka ce ka samu wata mota mai kyau ka sayi, to ka so wata irin ta ita ma ka ba da ita sadaka. Ma'ana dai duk abin da za ka yi da dukiyar nan da Allah ya baka, in ka yi ma kanka, to kuma ka yi sadaka da irin kwatankwacin wanda ka kashe ma kanka. Kullu ma fa'alta, duk abin da ka aikata, if'al mislahu lil miskin, dan ce mai to ka aikata iri ne ga talakawa, lil masakin, ga talakawa. Fasara ya amalu bi haza, shikenan wanda ban Allah ko sai ya ɗauki shawarar matar da tashi, sai ya rinka aikata haka nan. Na'am. Wa yazdadu ma indahu, shikenan daga nan kuma kawai sai arziki ne kawai karuwa ɗaya kai, kullum arziki haɓaka ɗaya kai, hatta mada nisfa umrahu, har sai da rabin rayuwa ta ya wuce, ba an kai lokacin da tsaya za ta zuwa ba. To shikenan a fallahu ila nabi, sai Allah ya aika wancan annabin da wahayi, ya ce mai inni qadaita umra fulanin nisfahu miskina. Allah ya ce to ka san na hukunta rayuwar wani cewa rabinta talaka zai zama, wa nisfahu ganiyan, rabinta kuma zai zama mai kuɗi. Walakin Sai dai wajadtuhu shakiran, na same shi yana mai yawan gode ma Allah. Faqadaitu umrahu kullahu ganiyan. Shikenan yanzu na mai da rayuwa ta duk ta zama cikin wadata. Yanzu wancan rabin na yadda za su zo yanzu, saboda wannan kyautar da ya kama yi, to an mai ta ita ma cikin wadata gaba ɗaya. La yaftaqiru abadan, Allah ya ce bai sake yin talauci har abada. To kaga ashe yanzu ana fitar da hankali, matan nan ashe ta bashi shawara ta ƙwarai. To saboda haka wallahi mutum ya bari da shawarar mata. Kan ku zo ana magana a ce kai wani a shawarar mata ya gabi. A to wacce ma mata ba su ba da shawarar ƙwarai halal. Ai su mata don baka sani ba, matar ka ta ma hika wayo. Ko kuma wallahi matar ka ta hika iya business, ta hika iya tsara rayuwa lahiya lau. To in ka ce ko baka bi shawarar ta, to ɓanna sai za a kama yi. To saboda haka kaga ɗin nan shi ban gaban Allah ya bi shawarar mata ta kuma ya samu tsira, ya samu babban arziki. To kuma yanzu abin da za a lura da shi shine abin da fa ya jawo wanga arzikin fa waccan kyautar da ya kama shi ya samu mai ƙarin arzikin. Maimakon ya ji tsoron cewa to tunda an ce rabin rayuwa ta ɗaya zan zama cikin wadata, to ashe ko wallahi bari kama kwakwaf saboda in ce ya tattaho kaga na rage dukiya ya kama ci. To amma sai kama ci da dukiyar nan, amma saboda wai Shehu ya tabbatar mana da cewa ciyar da dukiyar nan bai sa ta rage da komi, sai dai ta rage ƙaruwa. Kaga wannan misali ya tabbatar da haka ne. Sannan kuma yin wannan kyautar to shi ashukur din, ko da ma hamdu shi an yabo, kamar in Allah ya baka abu ka ce na gode Allah, kai murna kai farin ciki, amma da baki ɗaya fa, kaga shi hamdu. To abin da ashukuru shine ka rinka ba da tukuici. Yanzu ko kai ma yanzu kana zannen ka, sai dai an ka aiko ma an ka ce ga saƙon wani an kawo ma miliyan 1 ka ƙara ga hidimar azumi. To wannan da ya kawo ma saƙon nan, to in dai da gaske haka ka gode, ai dole ka ɗauki tukuici ka bashi. To shi at tukuicin, shi ashukuru din. Yanzu an ka tai an ka koma an ka faɗa ma wanda ka ba, wanda aika saƙon nan, shi wanda ya aika ya ce mai lalle wani ya ban 50,000 ko 100,000 tukuici, kaga shi ma sai ya tabbatar da cewa lalle wani ya gode. Amma in ka ƙi basuwa, lalle ko wanda ya baka ɗin, an ce wani bawan Allah ma haka ne yake yi. Duk sanda ya ba da kyauta a kai mu wani, daga an kai wanda ya kai mu sai ya ce a kirawo shi, in yadda sai ya ce nawa ya baka, ko ya ce me ya baka tukuici. Daga ranar ya ce ba ko sai ya ce ta kara suna kaya bai gode ba kenan. Saboda an san cewa tukuicin nan wai shi ai ko da ma Hausawa suna cewa ma ai yaba kyauta tukuici ko suna da gaskiya kuma haka abin yake. To shi yasa mu duk ibadun da muka yi gaba ɗaya, to ibadan nan tamu fa muna yin ta ne akan godiya, akan shukuru bisa ga ni'imomin da Allah ya mana. Saboda haka sallar da muka yi, da azumin da muka yi, da zakkar da muka yi, da komi, ballantana wazifar da muka yi, da lazuman da muka yi, da komi da komi, duk muna yin su ne akan godiya ga Allah akan ni'imomin da ya mana. To kai ni'imar da ma Allah ya maka ta ma ɗaya tare da ka da raya ka da baka shida, ai ko ita baka iya biya duk godiyar da zaka yi ma Allah. To shi yasa sai gaba ɗaya ibada mu ta zama cikin shukurin nan. Wala hadha al-infaq, to saboda wannan ciyarwar ne la yanqusu min rizqi. To fali hadha, saboda wannan ne al-infaq la yanqusu min rizqi, ciyarwa ba ta ragewa min rizqi daga arziki, duk yadda kuma mutum ka kyauta. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala kulli salama min ibn adama kullu yawmin sadaqa. Yace akan kowace gaba ta dan adam to akwai sadaka, sadaka ta wajaba akan kowace gaba ta dan adam kullu yawmin, kuma kowace rana. Ma'ana akan ni'imar da Allah ya mai talice ka da gaɓoɓinka, to akan kowace gaba wajibi ne ka yi sadaka akan kowace gaba guda da Allah ya baka, kuma kullum kullum wajibi ne gare mu. Wal insanu fihi min al mafasil adad ayyami sanati, kuma mutum yana da gaɓoɓi adadin kwanakin shekara shine 365 juz'an, shine gaɓoɓi 365. Kowane ɗan adam yana da gaba 365. Kullu juz'in min hadhihi al-ajza yajibu alayka an takhruja lahu sadaqatan kullu yawmin. Kowace gaba daga cikin waɗannan gaɓoɓin yana wajaba a gare ka ka hissan mata da sadaka kowace rana. Shin wai kuma muna haka nan? Kaga akwai magana sosai. Kowace rana wajibi ne ka hissan musu da sadaka. Qalu, da manzo Allah ya faɗa masa sahabbai ga magana, sai sahabbai sun ce ya Rasulullahi, mai yadiku zalim, mai yadiku haza. Sahabbai sun ce to ya manzo Allah, to saboda Allah ne waƙa yawan ga abu, waƙa iya sadaka 365 kullum kullum? Sai manzo Allah kala, sai manzo Allah ya ce amrun bi ma'rufin, to ai ku sani yin horo da aikin alheri sadaka, to shi ma sadaka ne.
Wa salatu rak'ataini, shi ma mutum yayi sallah raka'a biyu tana bila sadaka ne, shi ma sadaka ne. Wa tas'a ma akhika fi hajatihi, mutum ya raki aboki ne zuwa wajen wata lalura tashi, shi ma sadaka ce yayi. Kuma wannan rakiyar da ya mai, wannan buƙatar qudiyat amla, shin ta biya ko ma bata biya ba? Lam ta am qudiyat aw lam taqdi, shin an biya buƙatar nan ko kuma buƙatar nan bata biya ba, duk dai sadaka ce. Kaga ashe ko ka kira abokinka ko dan uwanka ɗaya ga waya ku gaisa, shi ma sadaka ce kai. Wa idkhalu sururi, shi ma sa mutum farin ciki, ka yi mutum wani aikin alheri ko ka kyautata ko kai ko magana mai daɗi kan mai. Kaga wani kawai cikin kana zuwa kaga wani ya ɗinka sabon ɗinki mai kyau, yana ta jin daɗi abu ne kawai, sai ka ce kai, amma wani ɗinkin da naka ya yi kyau, kaga sai ya ji daɗi cikin rai, to ka yi sadaka. Kullu hadhihi sadaqatu, dukkanin waɗannan sadakoki ne yutammimu Allahu biha tilka sadaqa, waɗanda Allah ka cika waccan sadaka 365 da ya wajabta mana da suwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa al-azim. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala, shi wace muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana, Allah ya arzuta mu iyyakum da kuwa gabaki ɗaya, fahama hadal kitab, fahimtar wannan littafin na alqur'ani mai girma, wal amal bihi, da kuma aiki da shi, wa an yutammima lana hadal amal, kuma Allah ya cika muna wannan aiki namu shine na tafsirin alqur'ani mai girma, kamar ftada ahulana, kamar yadda Allah ya fara shi gare mu, bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an yaktubana, kuma Allah ya rubuta mu fi diwanis sa'adati, a cikin kundi na arziki, fi dunya wal akhirati, a duniya da kuma lahira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. To, sadaka Allahu azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To, an kai ƙarshen darasi na farko kenan. Yanzu gobe sai a tashi a darasin sai.